Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna na Gandi Online TV. A wannan bidiyon namu za mu yi muku bayani ne akan yadda za ku yi removing Gmail account a cikin kowace waya. Ya danganta wace irin waya ce, iPhone ce, Android ce, ko wace irin mobile phone, za ku iya cire Gmail ɗin nan idan kuka kalli wannan bidiyon namu dalla-dalla. Kada ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Da farko ku shiga cikin setting ɗin wayar ku, ku yi scrolling down, za ku ga inda aka sa additional setting. Ku taɓa kan additional setting ɗin nan. Baya ga kun taɓa shi, zai buɗe muku kamar kuka gani haka. Ku diba a ƙasa, za ku ga inda aka rubuta Google, za ku gani account and stay. Za ku ga account and stay, ku taɓa shi. Idan kuka taɓa shi, ku zo ku yi selecting inda kuka gani icon na Google. Idan kuka taɓa wannan icon na Google, za ku ga duk wani Gmail da yake cikin wayar ku, za ku gane shi. Ku taɓa Gmail ɗin da za ku removing, zai buɗe muku haka. Za ku gani contact ɗi ne da kuma in calendar ce da drive ɗi ne da kuma Gmail ɗin shi. Za ku ga inda a can ƙasa za ku taɓa wannan circle ɗin, za ku ga inda aka sa stay, za ku ga inda aka sa removing account. Nan shine optional ɗin da suka baku. Za su ce muku karanta waɗannan optional kamin ka goge wannan application ɗin. Kana iya karantawa idan kana son ka karanta. Idan kuma baka so, kawai ka taɓa removing account. Mu dama shi ne ya kawo. Idan ka taɓa removing account, za ka gani a nan, za ka ga kowane ya yi blue, amma shi wanga ya nuna cancel icon kuma ya fita daga cikin wayar. Yanzu za ta refreshing, za ku gani tabbas ya fita daga cikin wayar. Baya ga haka, za ku gani ga shi ta refreshing, wannan account ɗin ya riga da ya fita cikin wayar nan tamu. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sai wani lokaci idan mun sake haɗuwa. Kada ku manta, bibiyi dukkanmu na baya. A bidiyon mu na gaba za mu muku bayani ne akan yadda za ka yi removing account a cikin wayar iPhone.